Kuma gare shi ne makoma take. Muna da sauran lokaci?
Eh, ina ga kaman
Tambayar ka muka yi, muna da sauran lokaci?
Akwai sauran minti 5.
To, alam ta'lam, Allah ya ce, shin baka sani ba, anna Allah, lalle shi Allah, ya'lamu ma fi samai wal ard, ya san abin da ke cikin sammai da kasai. Inna dhalika fi kitab, wannan yana cikin littafin Allah. Inna dhalika ala Allah yasir, kuma hakan din a wajen Allah mai sauƙi ne. Sanin abin da ke sama mai sauƙi ne a gun Allah. Sanin abin da ke cikin ƙasa mai sauƙi ne a gurin Allah. Sanin halayyar bayinsa mai sauƙi ne a gurin Allah. An gane? Amma kai yanzu gidan kai ka gina, amma sanin abin da ke cikin gidan baka san shi ba. Saboda bayan ka yi gidan, ka gyara komai, wasu halittu kuma suka zo suka yi nasu gidan a cikin gidanka, kuma baka san da su ba. Suna nan kuma suna rayuwa, kuma ci suke suna sha, kuma ba daga shinkafar ka ba. Ya mana wannan sai Allah. Allah shine ya san wannan ilimin Allah akan halittarsa. Wa annahu muhitun bima fi samawat, Allah kuma ya kewaye komai da ke cikin sama, wa ma fil ardi, da abin alƙalami. Wannan alƙalamin sai ya ce yi rubutu. Alƙalamin ya ce, me zan rubuta? Allah ya ce, rubuta duk abin da zai kasance. Saboda haka sai alƙalamin ya ci gaba da yin rubutu dukkan abin da zai faru a wannan duniya da abin da zai faru a ranar tashin alkiyama, duk alƙalamin ya rubuta. An gane? Za ka yi kuɗi ko ba za ka yi ba? Allah ya rubuta, an wuce. Ha eh mala, tunda kuɗi suka dame ka, ai Allah ya rubuta za ka yi, za ka yi. In ba za ka yi ba, wallahi shikenan fa, ko an gama, sai dai ka zauna a talaucin ka yawa. Kuma idan ya ce za ka yi kuɗin, sai ka yi. Dan haka ban ga dalilin hasada da wani ba.
Akaramakallahu, mutum zai ɗan iya jin haushin wani ko kamar hasada haka?
Akan me? Yana ina aka yi rubutun? To kuma zai kankare shi yanzu? To ka yi haƙuri kai ma da yawa wani hasada. Dan Abbas yake faɗa cikin wannan hadisi da aka karɓo daga Abi Sa'id abinan Sa'id ibn Jubair, yake cewa Allah ya halicci Lauhil Mahfuz. An gane ko? Ya halicce shi, ya halicci alƙalami kafin ya halicci halitta duka. A lokacin Ubangiji yana kan al'arshinsa, tsarki ya tabbata gare shi da ɗaukaka. Sai ya ce ma alƙalamin, ka rubuta. Alƙalamin sai ya ce, me zan rubuta? Ya ce, rubuta ilimina ko a cikin halittata, ilimina a cikin halittata. An gane ko? Wato kafin tashin alkiyama ya ci gaba da rubutu da abin da zai afku a cikin ilimin shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine faɗin Allah da yake cewa, alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fis sama'i wal ard, baka sani ba.